Magana na da zan yi guda ɗaya ne zuwa ga al'ummar musulmi. Akwai wata mata da ta fito kwanan nan tana zagin malamai, tana cin mutuncin malamai kan cewa wai malamai sun ji alert, ba sa magana game da abubuwan da ake yi na kashe-kashe a arewa, sun bar al'umma kara zube ana ta kashe su. Malaman alert, malaman alert. To jama'a, maimakon adalci, ina so zan kalubalanci duk al'ummar ƙasar nan, tun daga kan talaka har zuwa kan shugabanni, 'yan kasuwa, waye. Tsakaninku da Allah ka faɗa, tsakaninka da Allah ka faɗa. Tun da matsalar ƙasar nan ke tashi ana kashe-kashe, cikin malamai, cikin wa'innan asnaf ɗin, 'yan siyasa, sarakuna, 'yan kasuwa, don girman Allah har zuwa malamai, cikin wa'innan asnaf ɗin suwa suka damu da kashe-kashen da ake ma al'umma arewa? Malamai ko 'yan siyasa ko 'yan kasuwa ko kuma sarakuna, suwaye? Malamai. Suwaye in matsalar ta taso za su hau mambari su yi magana? Su kaɗai aka bari fa. Don shugabannin ma jaje wannan ba sa muku. Kuma wa'innan shugabannin su suka kukawa ko ka zaɓe su. A ƙasan nan dai malamai ne kaɗai in matsalar nan ta faru za su fito su ce Allah wadai, ba mu yarda ba, jama'a a yi addu'a, a yi abin da ya kamata, jama'a shugabanni ku kiyaye. Su ke wannan? Malamai ne kaɗai aka bar su. In kuma kana da na biyun su ka kawo. Wannan kawai ina ƙalubalantar duk wanda yake da wannan ra'ayin ne. Haka ya za a yi matsalan nan al'umman musulmi malamai su tsaya tsayin daka suna gaya muku abin da ya kamata, sannan wasu su zo dare ɗaya ba kuma abin zargi abin zagi wai in ba wayannan malaman ba. A wannan kujeran da wadda nake karatu ban san adadin maganganun da na yi akan kashe-kashen da ake arewa ba. Haka ne ko ba haka ba? Kai ma yanzu in na ce ka lissafo malaman da suke yawan magana akan kashe-kashe da ake arewa, za ka lissafo sun kai 10 ko sama da haka. Kowa zai magana an kashe mutane, an ƙyale mutane, ana ta zubar da jini, ana ta waye-waye. Malamai suke tawa. To amma ya aka yi al'umma idan su yi rufe kullum laifin malamansu shine laifinsu. Kullum malamai su ne abin zagi. Tare da malaman su suka fi damuwa da abubuwan da ke faruwa. Tun daga kan shugaban ƙasa har zuwa ƙasa. Waye damu da abin da yake kamar yadda malamai suka damu da su? Amma wannan matar ta fito ta tashi take cewa wai malaman alert. Malamai sun ji alert, sun yi shiru, ana ta kashe mutane. To ita me ta yi? Da ake kashe mutane ita me ta yi? Kullum damuwarta wai a fito a yi protest, a fito a yi zanga-zanga, a fito a yi fito na fito da gwamnati. Kai ya za a yi dan baka da hankali a ce wata ta zo ta ziga ka ga fito da mutumin kai fito na fito da mutumin da yake da 'yan sanda, sojoji, mobile, waye-waye, a ce kai da baka da komai a ce ka fito ka tankare sa. Mun faga irin abin da protest ɗin ya haifa a ƙasashe masu yawa. Ba abin da ya jefa ƙasar Libya cikin musiba ba kenan? Ba su ba ne, ba shi ba ne. Ba abin da ya jefa Sudan cikin musiba ba kenan? Ku tuno min da yan ƙasar. Eh? Akwai ƙasashe da dama wannan musibar haka su tartsar su. Syria ba abin da ya jefa cikin musiba ba kenan? Iran, Iraq ba abin da ya jefa cikin wannan musiba ba kenan? Wannan ɗan abin da kuke gani, wannan musiba da kuke ganta kamar ta yi yawa ko, duk ran da kuka fito aka hargitsa ƙasar nan da sunan protest, wannan ɗan zaman lafiyan da kuke da shi, ɗan zaman lafiyan da kuke da shi a wasu gurare sai ya gagara. Tab sai ya gagara. Suna da target ne. Da aka kawai wani ya zo ya yaudare ku da sunan cewa wai shi ɗan kishin al'umma ne. Sannan kuma ya zo ya ce wai yana so ya amfani da kashe-kashe. Ina gaya muku, ina gaya muku, ina raba ku. Akwai fa mutanen da suna maganganu kan kashe-kashe da ake yi wai da sunan suna gaya muku ana kashe ku, amma su har ga Allah daɗi suke ji a ransu. Yanzu idan ɗan hamayya ya zo Ɗan hamayya, me yake cewa, ɗan wani fati, ita ce me yake ce musu ne? ‘Yan hamayya ko? ‘Yan wani fati da suke aka ƙwace mulki a hannunsu, da yawansu, ni ban kira suna ba, da yawansu suna murna da kashe-kashen da ake arewa. Za ka ce ‘yan adawa, ‘yan adawa, ‘yan adawa, ‘yan adawan fati, da yawansu suna murna da kashe-kashen da ake arewa. Ƙarya ne? Suna murna. Kuma wasu ma da hannunsu a kashe-kashen. Da hannunsu a kashe-kashen. Amma in lokaci ya Allah zai tona asirinsu. To irinsu ne za su zo su zagayo ta bayan gida, ya zo ana kashe ku, wallahi ku cika ku yadda. Kuma su ne fa, ana kashe ku, kar ku yadda. Kai kuma daga nan saboda ba ka da tunani, kwakwalwanka ya dure, sai ka ce ba ka da masoyi sai wannan. Ai ya faɗa gaskiya ana, ai da gaske ne ana kashe mu. Daga cikinsu akwai malaman da suna daga cikin agent nasu ne. 'Yan siyasa, 'yan waye, 'yan kasuwa, 'yan waye waye. Kai yanzu ba za ka tambaya ba irin abin da wannan matar ta fito tana yi har yau gwamnati ko su mame ba ta kai mata ba. Kai yanzu ba za ka tambayi kanka ba. Abin da ta yi a ƙasar nan tun daga matsalar EndSARS, bai ci a ce gwamnati ta kama ta ba. Kai yanzu ba za ka tambayi kanta me yasa ba a kama ta ba. Saboda ya nuna maka cewa akwai wakilanta, akwai wanda kuma suka turo ta, kuma in gwamnati za ta taba ta zai abu zai birkice. Da aka kawai gwara a ƙyale ta. In ba haka ba, barnar da aka yi da rashe-rashen dukiya, ita ba ta jawo shi, ita fito ta shigo gaba. Amma an ƙyale ta. Sannan gwara ake fitowa ta zo ta ce ta kunna wuta duk yanzu saboda kai duɗewan kwakwalwanka duk malaman arewa ba wanda zai baka fatawa sai wannan tsinanniyar mata. Kuma hada cewa annabi ai yayi jihadi, ai ba haka annabi yayi ba da aka kashe mutane. Jihadi yau ta kuma yau kuma ta san da jihadi. Ita da ta ce addini tana yi ne a bisa fahimtanta ba a bisa fahimtan abin da annabi ya zo da shi ba. Abin da ta faɗa kenan. Ba da haka ba. Ko da ta ce wai muna mata ƙazafi ne. Ko ba haka ta faɗa ba. Haka ta ce tana bai addini ne, a ƙyale ta fa, a ƙyale ta. Addini fa tana yi a bisa fahimtar ta ne ba. Ba a bisa fahimtar abin da annabi ya zo da shi ba. Da haka jama'a kanku ya waye. Duk wanda ya ce malamai sun ƙyale sun yi shiru game da matsalar da ke da faruwa a ƙasar nan, sun ci amanan malamai. Dan duk ƙasar nan ina so ka kawo min na biyu, kuma ina jiran amsa. A kawo min na biyun malamai wa'inda suke magana ko damuwa da kashe-kashen da ake arewa, a kawo min tun daga kan sarakuna har zuwa kan 'yan siyasa har zuwa kan 'yan kasuwa. Duk ba su ne manyan ƙasan ba? A kawo min. A kawo min. Za ka je ka zaga duk ba kowa sai wa malaman. Kuma malaman shi ne kuke cewa har yanzu dai laifinsu ne. To, mu dai ba ruwanmu. Ba dai ga 2023 ya zo ba, ku je ku yi abin da kuke ganin zai kawo muku mafita. Allah ya ba da sa'a. Ba shi kenan ba? Tunda dai malamai yanzu su ne masu laifi. Su ne shugabannin tsaro ko? Su ne shugaban ƙasa. Su ne shugaban 'yan sanda, shugaban sojoji, duka malamai ne. Duk su aka nada. Ko ba su aka nada ba? Su aka nada. Ba al'ummar da za ta rena malamanta Allah ya barta ta zauna lafiya. Allah dai ya gani ba mu yi shiru ba. To so kuke mu ce mu tashi kowa ya ɗau makami a ce a ja yaƙi gwamnatin Buhari, so kuke mu faɗa haka? Wata magana muke kuke so mu yi sama da ban baka haƙuri? Haka annabi ya gaya mana. Annabi cewa idan ma annabi ce cewa za ku tadda abubuwa na son rai. Haka ko? Annabi ya ce in kun same su ku ba su haƙƙin su, ku yi haƙuri, ku anshi naku a lahira. To ba za mu gaya muku abin da annabi ya gaya mana ba? Sai mu tsallake abin da annabi ya gaya mana, sai mu bi son zuciyanku mu ce mu fito, ku fito, ku zo ku fito na fito da gwamnati, gobe kuma ku zo ku ce mu muka ce ku fito. Yayin da za a fito a kakkashe ku a kama na kama, ai cewa za ku yi mu muka ce ku fito. To har abada ba za a ji wannan a bakin mu ba. Mu dai kullum muna gaya mutane su yi wa su yi haƙuri. Akwai sakamako awa a lahira. Dukkan wanda ya zalunci ya jira. Shi Allah ai ba zalimin kowa ba ne. Tun da kaji Allah ya haramta ma kanshi zalunci ya ce kar a yi. Na rantse da Allah ba wanda zai zalunci Allah ya ƙyale shi. Ba haka Allah ya ce inna Allah harrama zulma me? Allah ya haramta zalunci a karan kansa.
In akwai wanda zai zalunci ta halatta a gare shi yadda yake so, kuma ba wanda ya isa ce mai kala Allah ne, amma shi da kanshi ce ya haramta ma kansa. Abinda Allah ya haramta ma kanka nan kai ka sha, ka ba su lokaci wallahi. Wallahi ka ba su lokaci. To saboda haka mu al'umma, mu abinda muke iya yi ne, mu ba za mu zo mu ce ku fito ku yi shi, ku yi wannan, ba ma ɗabi'ar mu bane. Baya cikin karantarwar mu ce jama'a su fito su yi zanga-zanga. To me kuke so a yi? Shugabannin nan an gaya musu, to ko in an gaya ma mutum ya ƙi ji, to akwai wani mataki da aka yi ɗauka ne? Shine dai shugaba har yanzu in ya ƙi ji, amma dai ka faɗa masa ko ka sauke me nauyi, sai ka koma gefe. Amma mun faɗa, an faɗa, an faɗa akan mambari, an ji har gidan gwamnati an faɗa musu, an tattara malamai, an yi waye waye, ba su ji ba. To me kuke so mu yi? So kuke mu fito mu ce ku ɗauki bindiga? To an ce a ɗauki bindiga, kai ina naka bindiga? Jama'a mu ji tsoron Allah. Ba wanda fa zai tunzura mu je mu sa al'umma su yi abin da bai kamata ba.